وكانوا قوما
عالين. An aike su ne ila Fir'auna wa malaihi, wajen Fir'auna, wato zuwa Fir'auna. Allah ya ce ku tafi wajen Fir'auna da shi da mutanensa na fada, waɗanda shaidanu ne kamar yadda shi ma yake shaidan, amma dai a kira su zuwa ga Allah kafin su hallaka. Mutane za su ga wannan abu da na jera, wataƙila wani zai tambaya, lokacin da muke yara kamar shekara 30 da wani abu ko kusan 40, muna zuwa wajen marigayi Malam Ƙala Rawi. In za a yi maulidi, Malam Sani Sha'ibu ya sani, yakan ce duk mai kayan sana'a ya kawo ya rataya a gurin a yi addu'a, Allah ya yi kaza, Allah ya masa kaza, Allah ya mar kaza. To ni ma sai na ga ko da yake ni ba halifar Malam Lawan ba ne. Malam Lawan ba za a iya samun halifarsa ba yanzu. Rashin kwaɗayi da rashin tsoro, ta gaya maka gaskiya, ta keta ma jijiya, ta shiga cikin ɓargonka, ba za a iya ba. Ya zo da karatunsa, ya tafi da karatunsa, Allah ya gafarta masa. Sai dai za mu kwatanta, wannan ma ɗan kwatantawa na yi domin dan kar mu ƙyale shi a haka. Shi da ni ma na ce masu sana'a kowa ya kawo ya rataye a gurin. To gashi nan ku an rataye, Allah ya albarkanci sana'a don martabar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shine wanda ba su kawo ba, su ma Allah ya albarkanci nasu. Shi ne Allah ke cewa fa summa arsalna Musa wa Haruna ko bi ayatina wa ila Fir'auna wa malaihi fastakbaru. Allah ya ce sai suka yi girman kai. Da suka yi girman kai ba su ba da gaskiya ba. Wa kanu qauman aliyin. Allah ya ce su mutane ne masu girman kai, masu tsaurin kai, waɗanda qahirina li ghairihim bidulmi, sun rinjayi wato talakawa da zalunci maimakon su yi musu adalci. Na'am.
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا
عابدين. Faqalu, sai su mutanen Fir'aun da suka ga ɗagawar tasa ta yawa, suka ga alamar suna da goyon bayansa, suka ce: أنؤمن لبشرين مثلنا, yanzu wato ma imani da mutane biyu kamar mu, mu bi mutane biyu, wato suna nufin Annabi Musa alaihi salam da Annabi Harun alaihi salam. Wa qawmuhuma lana abidin, abiduna, ga kuma mutanensu sun zama wato mun jawo su, wato ai munqaduna lana, wanda suke mana hidima, mun mai da su bayi, sannan mu bar wa abin da muke yi mu koma gurin mutane biyu. To me suka yi?
فكذبوهما فكانوا من
المهلكين. Fakazzabuhuma, Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da duniya ta ji gaba ɗaya don kar ka zama kamar su. Allah ya ce sai suka karyata Annabi Musa da Annabi Harun. Fakanu minal muhlakin. Allah ya ce sun ka zama daga cikin waɗanda suka nutse fil bahari, a cikin teku. Allah ya gama da su cikin sakan guda, Allah ya gama da su. Na'am.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم
yahtadun. Kafin a baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam Alƙur'anin nan da muke karantawa, ana gaya wa duniya ba Annabi ne kawai ya zo da littafi daga Allah ba. Kafin zuwansa, ولقد آتينا موسى الكتاب, Allah ya ce hakika mun ba Annabi Musa littafi. Mun ba shi littafi, shine wato Attaura, la'allahum yahtadun. Allah ya ce ko sa shiriya su ba abin da Allah ya aiko Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Na'am.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار
ومعين. وجعلنا ابن مريم وأمه آية. Allah ya ce mun sanya Annabi Isa alaihi salatu wasalam, kissan Maryam wa ibnaha Isa mu'jizatan, da ɗanta Annabi Isa alaihi salam mu'jiza ce mai girma, tadullu ala kamali qudratina, tana nunawa bisa ga cikar ikon. Wa awainahuma ila rabawatin. Allah ya ce mun tattaro, mun saukar da su a wani guri mai girma, Ƙasar Baitul Muqaddas. Wurin nan waje ne mai shuke-shuke da 'ya'yan itatuwa, zati qararin wa ma'in. Akwai ruwa a gurin wanda yake mai gudana, akwai abubuwa haka wanda ido zai gani ya yi sha'awa, kuma da 'ya'yan itatuwa masu ban sha'awa a gurin. To me aka ce da annabawa?
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون
عليم. Ya ayyuhar rusul, ya ku waɗannan, wato Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya kirawo manzanninsa. Kaga mun samu albarka mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da Allah ya ce da mu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum. Nan kuma sai ya kirawo annabawansa, sai Allah ya ce ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, ku ci daga daɗaɗa halal, halal, ku yi ayyuka nagari. Inni bima ta'maluna alimun, ni masani ne da abin da kuke aikatawa, ba abin da ya ɓuya gare ni daga cikin al'amuranku. To in an kira annabawa, ba wai haram ɗin suke ci ba har Allah ya ce ku ci halal. Ba wai ba sa aikin nagari ba ne har Allah ya ce ku yi aiki nagari. Ana magana ne da kai, tasu ta riga sun sadu ga rahamar Allah. To idan Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya ce ya ku annabawa, ku ci mina tayyibati, to kai da ba annabin ba, me kake so kai kuma a gaya ma? In Allah ya ce da annabawa ku ci daga mina tayyibati, to kai mabiyin annabin me za ka ci? Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, wata rana ya sa hannunsa a baki yana so zai amai saboda yaronsa ya zo mar da abinci. Duk zuwan da ya sai ya tambaya, yaya kaza, yaya kaza, yaya kaza, yaya kaza, sai ya gaya mar. In ya ji bai dace ba sai ya ci. Rannan sai ya ce, sai da ya loma, sai ce kana tambaya ta yau baka tambaye ni ba. Sai ce ba ina ba kai can ka menene gaya mun. Da ya gaya mar sai ji lomar bata dace da shi ba, sai dinga sa hannunsa a baki don ya jawo amai. Har wani ya ce masa da kake da, sai ya ce so nake yi amai. Sai ce to dan sha ruwa ma haka, sai ka sa hannunka a baki. Ashe lomar yake so ya fitar da ita ƙwaya ɗaya. Da aka tambaye shi ya kake nema ka halaka kanka saboda loma? Ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa kullu lahamin nabata bi suhutin fannaru aula bihi. Duk naman da ya ginu da haram, to wutar jahannama sai ta narkar da shi. To in wayan uwana musulmi, yanzu a ce za mu tsaya mu yi bincike da mai karatu da masu ja da 'yan kallo da masu sauraro da wanda ma zai wuce ɗan tsaya ya leƙo, ka ce kowa ya tace yau me ya ci, kuma abin da ya ci nan ina ya samo shi. Amma mun imani ba Allah sai mana wannan tambayar. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar mu ɗauka muna da ba ko magana wani wayo. In za ka koma ga Allah, ka koma ga Allah. In wani ka cuta, mayar da kayansa. In tsakanin ka ne da Allah, ka yi istighfari. Amma magana wani kurɗe kurɗe da wani wayo babu shi ba, an gama. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ni masani ne da abin da kuke aikatawa, zan wa kowa sakamako bisa ga aikinsa. Na'am.
وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم
فاتقون. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Allah yana gaya wa annabawa, Allah ya ƙara musu yadda. Ce wannan addinin ku ya ku ma'ashar anbiya, dinin wahid. Addini ne guda ɗaya, shine addinin Musulunci. Kuma yayan mu nan Alhaji Amani Nuwa a gaba, Da karo mai girma gwamna. Masu kujeru na ba da ba da ba da. A gwamna ne hada mataimakinsa da 'yan majalisar jihar Kano ga baki ɗaya. Muna yi muku maraba da zuwa, muna yi muku maraba da zuwa, muna yi muku maraba da zuwa. Da mai ba gwamna shawara a kan harkokin addinin Musulunci, Alhaji Baba Impossible. Muna yi maka murna da sabon mukami da Allah ya baka. Malamai da Allah ku je na bayan mazaune guda ma kafin su zo. In ba su akwai kujera sai mu tashi. A bismillah, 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 bismillah.
Kabiru, ga wannan ka karɓa sai ka sa musu.
A baiwa Alhaji Ahmadu Inuwa ga shi ma a bashi kujera ya zauna. Babban yayan mu. Gala, gala, akwai sauran kujeri ba nan. Akwai kujeri a nan. Na? 41. Akwai sauran kujeri a nan guda biyu. Ba sai kun ba su hanyar kuna su shigo ba. Ba su hanyar. A jama'a, mu ce alhamdulillah. Ta 59, aya ta 59. Jama'a, mu ƙara cewa alhamdulillah. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan ba ƙaramin arziki ba ne. Babu arziki yau a ce naka yana kan mulki kuma musulmi, musulman kuma mai son shari'ar Musulunci. Kuma mutanen da duk waɗannan mutane da suke gaba, kowanne in kana son ganinsa sai ka cika takarda, sai ka faɗi dalilin zuwa. Yau gashi tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta tara mu da su yau a waje ɗaya. Sun cire duk hulunan da Ubangiji Tabaraka wa ta'ala ya sanya musu, sun makale a hannu, ana ƙarƙashin wannan tuta. Mune maka maraba da girma gwamnan Kano, mune maka maraba da girma mataimakin gwamna, kwamishinoni ga baki ɗayan ku da masu ba gwamna shawara, mune muku maraba da zuwa wajen wannan karatu mai albarka. Allah ya albarkaci wannan gari namu da Najeriya gaba ɗaya. Allah ya haɗa mana kawunan ku waje guda. Allah ya sa ku yi aikin da talakawa za su ƙara yabawa. Da girma gwamna, Allah ya ƙara haɗa ka da mutanen kirkin da za su taimaka maka. In za ka kauce, Allah ya sa su tashe ka. In ka tafi daidai, Allah ya sa su taya ka. Don albarkar Annabi Muhammad. Allah ya kauda dukkan fitina. Allah ya kauda dukkan fitina. Allah ya jawo dukkan alkhairi. Don albarkar Annabi Muhammad. To za mu ɗan yi karatu kaɗan zuwa ɗan minti 10. Mai girma gwamna zai mana jawabi. Sheikh Isa Waziri zai mana jawabi. Sai mu sallame su tafi, mai yiwuwa suna da inda za su je wani wuri. Saboda haka a ba mu ɗan minti ko da 5 ko 10. Na.
والذين يؤتون
Yaya, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Yaya? A to ku zauna, akwai mutane a bayan ku akan kujeru, Allah ku haƙuri. Ai kun gan su. Ashe da mun ce za su zo ba mu san yadda za ku yi ba. Shi yasa muka ki faɗa. Na.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم
Raji'un. Wallazina yutuna ma atau, waɗannan da Ubangiji Tabaraka wa ta'ala ya ba su ɗan amfanin duniya, wato suna yin sadaka, suna fidda zakka cikin abin da Allah ya ba su. Zakka ba ta riya ba, ana yin ta ne don Allah, amma ba laifi ba ne ka bayyana alkhairi wajen marowaci don ya gani ya yi koyi, ransa ya ɓaci, ya ce kai ga wani ma yana yi bai lalace ba, ni ma gara in yi. Wa qulubuhum wajilatun, zukatansu suna masu jin tsoron Ubangiji, annahum ila rabbihim raji'un, cewa ko yau ko gobe ga Allah za su koma. A ita dama rayuwa kowane.
Adam yana da masauki guda biyar. Kowa yana da masauki guda biyar. Masaukin farko, tsatson mahaifinka. Lokacin da mahaifinka ya sadu da mahaifiya za ta ɗauki cikinka, idan ta ɗauki cikin ka sauka daga masauki na farko ka koma masauki na biyu. Masauki na uku, lokacin da aka haife ka sai ka faɗo duniya sai kai kuka aka yi buɗa. Masauki na uku. Masauki na huɗu, lokacin da ranka ya ƙare sai aka fasa kuka aka taba ka aka ce ka mutu. Ashe dama buhunka ne yake yawo, ran yana hannun Allah. Amma za a ce ka mutu amma ga ka a kwance. An ce wane ya mutu amma ga shi a kwance. Ashe dama ran ne ake juyawa yake tafiya da kai. To da an ce ka mutu kuma aka fashe da kuka, masauki na huɗu kabari. Masaukinka na biyar alkiyama. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Ko dai ka tafi aljanna ko jahannama. To Ubangiji bai ƙyale mu haka ba, sai da ya ce mana inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Allah ce mun nuna wa dan adam tafarki biyu. Ko nan yanzu ga tagwayen hanya a nan, ga tagwayen hanya a nan. Da wani zai faɗo kan wannan hanyar, wannan ya taho nan, na can ya faɗo kan wannan hanyar, in suka yi karo, idan an zo aunawa za a ga waye shiga hanyar wani. Wanda ya shiga hanyar wani shine mai laifi. Saboda haka kullum sabilan nan da Allah ke cewa na shiryar da ku tafarki. In kana tafiya kan hanya za ga zane-zanen BIO, za ga road block na 'yan sanda, akwai abin da suke nema, ba shi custom suke nema ba. Akwai na immigration, abin da suke nema ba shi ɗan sanda yake nema ba. Akwai na soja, abin da yake nema ba shi immigration yake nema ba. Kowanne akwai matsayinsa. Saboda haka maganar mutuwa, maganar mutuwa kowa ma ya sa ta a cikin zuciyarsa, in bai mutu yau ba zai mutu gobe. To duk abin da kake, kar ka ɗauka cewa abin nan da na yi take Allah ya karɓa. Kar kuma ka ce bai karɓa ba. Ka zama tsakanin ƙauna da tsoro, kuma ka dinga ganin girman Allah a cikin zuciyarka, kana ganin yau zai iya gayyatar ka, kwananka ya ƙare, ka tafi lahira. To wannan masaukai sai mu yi tanadin su. Da Ubangiji ya kawo mu duniya tabaraka wa ta'ala shine mai masaukin mu. Baba Haushi ya ce bakin da Allah ya tsaga bai hana shi abinci. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha kullun fi kitabin mubin. Idan Allah da ya kawo mu duniya ya ba kowa arzikinsa. Arziki na bai gurin malamin nan, domin idan ya tafiya ba zan ci abinci ba. Iya arziki na yana hannun Allah, arzikinsa baya gurina. In na tafiya ba zai ci abinci ba. Allah ya ba kowa arziki. To amma fa a lahira kowa aljihunsa zai ci. Abin da ka aikata, man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Saboda haka da mu da muke wa'azi, namun ma mai hatsari ne, da masu mulki da tajirai, ukun nan sun fi zama haɗari a rayuwar ƙasa. To da na zama malamin sai in ce malam, sai dai ce ni mai wa'azi. Malamai da masu mulki da tajirai idan suka gyaru duk ƙasa ta yi kyau. Idan suka lalace ƙasa ta mutu. Duk malami in ya faɗi gaskiya ya cire kwaɗayi ya kuɓuta. Mai mulki in ya yi adalci ya kuɓuta. Tajiri in ya bar rowa ya fidda haƙƙin Allah ya kuɓuta. Ƙasa sai ta yi kyau. Saboda haka wannan abu na mutane ukun nan a tafiye suke lokaci guda. Kamata ya yi mu ƙara sa Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin zuciyarmu, ko yau ne ko gobe. Dukkaninmu nan yanzu ana ta magana ya 2000 ta ƙare, har an shiga yau 4 ga wata. Dukkaninmu nan shekara 100 ba mu da, kuma 100 mai zuwa ba mu. 100 da ta wuce mafi yawan mu nan ba ma nan. Kwai ta zauna ba ci ba sha, in ta samo ta zo ta tsuguna ta hau kan kwan, tana sa matsimi, tana sa matsimi har Allah ya mai da kwan ɗa, ta kyankyashe, ta ɗebi 'ya'yan ta yi gaba da su. In ta yi gaba da su ta yi baya, ta samu wani, ita ba ta ƙura kamar tattabara, ta girgiza abin ya yi ƙas, ya yi ɗan mutsi mutsi mutsi, 'ya'yan suna tsinta suna ci. Ka duba yadda uwarka ta haife ka, wa wasainal insana biwalidayhi husna. Duba yadda mahaifiyarka ta haife ka, duba wahalar da mahaifinka ya yi Wajen nemo abin da za ku ci. Wannan fa musulunci kenan. Musulunci ya kawo maganar ciniki a kasuwa wajen magana a wailul lil mutaffifina allazina idza katalu ala nasi yastawfuna. Bone azaba ta tabbata ga masu tauye kwano ko sikeli. Musulunci ya kawo wannan, ku cika kwano da adawa kimu wazana bil qisdi wala tukhsir al mizan. Allah ya nuna yadda zaka cika kwanon awo ko sikeli ka yi shi da adalci. Jama'ar musulmi, wannan fa duk fa shine abin da in shari'a ta zauna, wannan fa duk masu irin wannan sharin ba fa za su yi ba. Kuma da aka kawo maganar zina, ba har kawai za a sa mutum a rami ba a yi ta jifansa, sai an kama shi da shaidu. Shaidun ma guda nawa? Guda huɗu. Shaidun ma kuma hudun adalai. Kai yaushe kana zina sai an kama ka? Ba ka tafiya ka tuba? Wata ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullahi, ta ce ta yi zina. Annabi ya kau da kai, ya ji kyamar magana, ya ce ta je ta jira, ta je ta dawo. Ta dawo, ita tabbata tana da ciki. Annabi ya ce ta je ta haihu. Ta tafi ta haihu, ta dawo. Annabi ya ce ta je ta bashi nono. Ta je ta sake dawowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙarshe ya ce a jefe ta. Aka jefe ta kuma sai ya yi mata sallah. Sai aka ce ya Rasulullahi, ai mazinaciya ce kai mata sallah. Annabi ya ce ai ta yi tuban da da za a raba wa mutanen Madina guda 70 da ya ishe su. To da bata zo gurin annabin ba ma, tsakaninta ne da Allah. In ta tuba shikenan Allah sai gafarta mata. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Kuma maganar sata da aka yi magana, ba wai kawai za a kama mutum a yanke ma hannu ba. Akwai sata da yan an yi ma ba dama yanke hannun. Mutum ya waye gari bai da sana'a, wataƙila ya yi yajin aiki, ƙarshe ma an kore su da gurin aikin, ya rasa na tuwo, azumi ya yi, rana ta faɗi ba abinci, ya je wajen wata mai tuwo ya ce ke zuba na ₦7, naman ₦10, man ₦4, ya ci ya dankare, ce to kin gaba da ko a nemi wallahi sai dai ki hakura. Me za ka yi da wannan mutum? Dole sai a san yadda za a yi masa, a san dabarar da za a yi. Ko kuma akwai abin da zai ɗauka ɗin ma sai an auna, shin satar ma ta yanke hannun a fili ne aka yi shanya ka ɗebe kayan shanya, a'a ɗakin a buɗe yake kai satar, a'a a cikin akwati abin yake ka karya mukullin ka ɗiba, a'a wani ne ya ɗauko ya sato ya mirgino ya jeho, kai ma ɓarawan kana daga wata katanga kai kuma ka tare ka tafi da shi, ya za a yi wannan? Ba sai an tambayi malamai. Haka ake zama daidai gwargwado a tsari irin waɗannan abubuwa. To Allah jama'a, kar mu kyamu shari'ar musulunci. Waɗanda ba musulmi ba kada su kyamu shari'ar musulunci. Zaman lafiya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da musulmi, ya zauna da waɗanda ba musulmi ba. To jama'a, ba na son in takaita, kaɗan ya rage da an sallami babban limamin Kano da ya kawo mana ziyara. To kuma sai gashi Allah ya kawo mana bakinmu, mai girma gwamnan Kano da mai girma mataimakin gwamna. Ba abin da za mu ce illa godiya. Mun gode, mun gode. Zan ba lima a to mai girma gwamna zan ba idan ya jawabinsa, sai babban limamin Kano ya jawabin, sai ya yi mana addu'a, sai mu sallame su, mu kuma sai mu karasa. Ina da roƙo wajen mai girma gwamna, kowa in ya sami an ce in za ka roƙi Allah roƙi da babban masaki. Ina roƙon mai girma gwamna, tunda Allah ya wa Malam Lawal Ƙala Rawi rasuwa, to ina roƙon mai girma gwamna a samu wani abu wanda ya dace da musulunci, saboda malam wajen shekararsa 50 yana kira zuwa ga musulunci. A samu wani abu a sa sunansa don kar sunan ya ɓace. Wannan shine roƙona. In mai girma gwamna ya yi mana wannan, ba sai yanzu ba, ba sai gobe ba, har jibi, har gata, har baɗi, duk alhamdulillah za mu ƙara yi maka fatan alkhairi. Wannan makaranta tana alfahari da kai, Allah ya maka kyakkyawan sakamako na alkhairi. Yanzu wannan abin zai je a zai je, in ma bai je ba sai mai dabara. Zan idan ma bai je ba. Da Allah, da Allah jama'a, kar ku tashi tsaye, don Allah ku bari, da akwai mutane a baya suna ganin. Da Allah, da Allah, kar ku tashi tsaye.
Jawabi sai mu miƙa mai girma babban limamin Kano, Sheikh Isa Waziri, shi ma yi nasa jawabin, sai mana addu'a, yi mana gaba ɗaya da garin namu. In ya so sai mu musu rakiya ko kuma mu karasa.
Jama'a, assalamu alaikum.
A wannan mai magana shine wanda mai girma gwamnan Kano ya naɗa mai bashi shawara akan abin da ya shafi harkokin addinin Musulunci. Allah ya saka wa gwamna da mataimakinsa, Allah shi kuma ya taya shi riko. Allah ya kiyaye shi kuskure, ya bashi kyakkyawan nasara.
Assalamu alaikum. Kamar yadda malam ya faɗa, yanzu ana cikin tsakiyar karatu, saboda 'yan abubuwa aka ce za a sallami baki. To an nemi shi mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya sanya albarka. Don haka sai mu nutsu mu ji irin abubuwan da zai faɗa. Kuma abubuwan da ya faɗa, Allah ya amfane mu da shi dukkan mu gaba ɗaya. Daga baya kuma za mu saurari liman, shi kuma mu ji abin da zai ce, sai addu'a insha Allah mu tafi. Mai girma gwamna, ya bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To alhamdulillah, da ni da mataimakin gwamna da kwamishinoni da masu ba gwamna shawara wanda muka halarci wannan guri, muna cike da farin ciki ƙwarai da gaske da ganin yadda musulmi suka taru a wannan guri ake karanta Alkur'ani mai girma, ana fassara shi, mutane suna fahimta. Wannan a madadin gwamnatin jihar Kano da jama'a jihar Kano gabaki ɗaya, muna gode wa malam saboda ɗaukar wannan ɗawainiya da ya yi. Na tabbata akwai mutane masu yawa a jihar nan da ma wajen jihar nan wanda saboda wasu dalilai ba za su iya samu su zo su zauna ba a nan, suna gani ta hanyar talabijin, wanda ni na san na ɗaya daga ciki. Kullum duk abin da ake a nan, na shiga gida na kallon dukkanin abin da malam yake faɗa a nan. Kuma na son gode wa ragowar ko kuma sauran malamanmu waɗanda suka ɗauki wannan ɗawainiya.
Domin duk abin da za a kawo rudani, a kawo rigima a cikinsa, to ita rigima idan ka jawo ta, wataƙila ma da kai za ta fara kafin ta shiga wani guri. Ina roƙon ku da ku ba mu haɗin kai ta hanyoyi daban-daban. Za mu yi tsarin da yake kamar inda mutane suke mamaki, ina muke samun kuɗi muke aikin ruwa, ina muke samun kuɗi muke aikin hanya, ina muke samun kuɗi muka gyara asibitocinmu. Wani je asibitin Murtala ya ga abin da ake ciki, da duk abin da yake a jihar nan, da titin nan ma da muka biyo a garin nan. Muna nan muna aiki da jihar nan gabaki ɗaya, ba dare ba rana. Ina tabbatar muku da cewa harkar gyara addinin Musulunci, to Allah don Annabi, ɓangaren mu ina son ku yarda da mu cewa za mu baki iya iyawar. Kuma na gaya waɗansu, in ma malamai ko wasu suna ganin akwai wani abu da ake son na gyara, su zo su sanar da mu. Mu ma shawara muke nema tun kafin a zo wannan magana ta addinin Musulunci. Duk garin nan mun zaɓi gurare ma mun je mun zuba akwatuna domin ma mu ji me mutane suke so, me shawarar su, tunda ba kowa ne zai iya zuwa gidan gwamna ko wani guri ya je ya gan shi a koda yaushe ba. Saboda haka ne nake gode muku ƙwarai da gaske. Na farko, na goyon baya da aka bayar tun baya can da wanda ake bayarwa, da kuma fatan nan gaba za a ci gaba da ba mu goyon baya da fahimta. Idan da abin da mutum bai sani ba, ya zo ya tambaya. Kada ka yi zanga-zanga ka ce ka tafi gidan gwamna, kar ka yi zanga-zanga ka ce ka tafi majalisa, kar kuma ka ɗauka kai naka ra'ayin dole ne kai shine daidai, ko da kana zaton shine daidai ɗin, ka ɗauka zato kake, domin akwai mutane waɗanda suke masu tunani, masu hankali, su ma suna da irin nasu ra'ayi. Wanda muke fata mutane su fahimta shine mu zo mu haɗa kai, gwamna da 'yan majalisa, dukkaninmu mun yarda da inganta.
Cikas ko a jihar nan ko a kansa ko wani abu, ina tabbatar muku da cewa aikin nan a kullum kwanan duniya a shirye nake in ajiye shi, domin a gobe ma wata rana ce. Duk abin da za ka tsaya kan tsari na gaskiya shi za a daɗe ana ambata sunanka, kuma in ka zo ka ce ga ka kawo, mutane ne ma za su jawo ka a harkar hanyar siyasa. Saboda haka tsarin mu ba na nan da shekara 1 ne ko shekara 2 ko shekara 3 ba. Jihar nan ta taimaka mana, ta yi mana abin da ya kamata. Mu a gurinmu mun zo lokacin da za mu biya bashi na shekara da shekaru, ba za mu saki sitiyari waɗansu wanda ma ba su fahimci yadda abubuwan suke tafiya ko a nan ko a wani guri ba, su shiga jihar nan a shiga cikin wani ruɗu wanda zai jawo a rasa abubuwa da yawa. Wannan na tabbatar muku da cewar ba za mu yarda da wannan ba, za mu tsaya mu tabbatar da cewar an yi abin da yake daidai. Shi sa muka ɗebi malamai muka sa su a kwamitoci muke aiki, musamman wannan kwamiti wanda yanzu shine muka sa a gaba, domin wancan ya yi aikinsa ya ba majalisa, majalisa za ta duba, domin komai na duniya akwai tsarinsa. Wannan majalisa tana bin tsari, kuma na tabbas na cewa za su zo mana da tsarin da yake kowa a jihar nan zai yi farin ciki, zai yi murna. Na gode jama'a, salamu alaikum.
Jama'a, jawabin mai girma gwamnan jihar Kano kenan. Kuma kamar yadda aka saba a duk shekara irin wannan wuri, idan na zo a matsayin shi malam nakan yi jawabi. To amma inda shugaban gwamnati ya yi jawabi, ba zan ce wani abu ba. Zan miƙa maka kuma malam, yau shekara 1 rabona da makaranta ko in kai kuɗin Laraba yau shekara 28. To amma tun daga malam ɗin a zaune, kuma da na je gayyato shi ɗazu na gaya masa lallai ban sani ba ko za a bani ko na'ibin ko wani galadiman Kashful Gummati.
A jama'a, kafin limamin Kano ya jawabi, taliki na akan jawabin da mai girma gwamna ya yi. Ni jama'a ina so a yi adalci. Mun yi gwamnatoci da yawa, farar hula da soja. An yi ta ƙoƙarin maganar shari'a, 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 amma ƙi yadda ta shiga majalisa. Allah cikin ikonsa da yaddarsa ya jeho mana maganar shari'a, yanzu aka karɓe ta. Jama'a, wannan ya isa mu ce da Allah mun gode. Abin nan fa duk gaba ɗaya wata 6 ne fa yau. Shekara wajen nawa muka yi muke neman maganar shari'ar nan? Kada mu zama wakalar insana a jula. Da muke magana, mu nan Kano muna da bambanci da sauran garuruwa. Ko wani zai magana, ni ina tsaye akan wannan. Muna da mutanen da da an yi wani abu, yanzu mutumin Kano in ya gane an bulan ana zanga-zanga sai je fada. Sai ya yi nisa ce wani ake ne. A ko gane ba? Sai fa ya yi nisa an yi ta'adin da shi sai ce wani ake. Sai ya gama ta'adin sannan ya tambaya abin da ake yi. To muna da mutane iri-iri, kuma jama'a da yawa za a yi rigima a Kano. Za ku ga an yi kashe-kashe, an ce an mutu da yawa, amma ba kwa ganin inda ake zama makoki. Mafi yawa masu zuwa cin arzikin Kano ne take ritsawa da su. Sai a ce an mutu, amma ka shiga unguwoyi ka ga kowa na harka, ba a zama makoki. To irin waɗannan baƙin ne take ritsawa da su. Ba mu muke tada irin wannan fitina ba. A'a, ba mu ba ne. Kuma alhamdulillahi, wannan mu babban nasara ce a gurinmu. Kan malam ya yi magana, jama'ar musulmi, na so in yi wannan magana a ƙarshe, amma bari in yi ta yanzu. A ƙabilun Najeriya, Hausa Fulani za mu ce, Ibo da Yarbawa, ba masu ƙarfin musulunci irin ƙabila biyu, da Bahaushe, Hausa Fulani da Bayarabe. Kun ga wannan alaƙar ta ƙaunar musulunci na Yarbawa da suke, in ka shiga ƙasar Yarbawa, yadda suke da musulmai da yawa, wallahi kamata yi mu zauna da malamanmu na Hausa Fulani da Yarbawa mu fahimci juna. Wallahi raba kanmu ake so a yi don kar addinin musulunci ya ƙarfi a Najeriya. Ku yi tunani da kyau, in ka shiga ƙasar Yarbawa, duk inda ka bi masallaci ne, ko ina ka bi makaranta ce. To a binciki menene ya kawo rashin jituwarmu, to musulunci ya ɗinke mana ita. Innamal mu'minuna ikhwatu fa aslihu baina akhawaykum. Limamin Kano, Sheikh Isa Waziri, ai mana jawabi, ai mana addu'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Zuƙo Makka yana kawo nan. Ashe shi ma ya zuƙe min dan kashi gulgun mata. To jama'a, alhamdulillah, mun gode Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu wannan wuri, kuma a cikin ikon Allah mai girma gwamnanmu ya halarci wannan wuri kamar yadda ya halarci masallacin Murtala duk a wannan rana. Wannan gwamnati galiban idan mutum ya magana sai a riƙa cewa yana fadanci. Mu har yanzu mun kasa bambance tsakanin fadanci da faɗan gaskiya. Ba fada faɗan gaskiyar yake ba don a yi ta ba, amma mai ihlas, mai ƙarfin zuciya, faɗan gaskiya baki ɗaya, ko kuma sai yi addu'a tukun sannan mai fatiha. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم استر عيوبنا، اللهم تجاوز عن سيئاتنا، اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا. بسر الفاتحة.
A jama'a sai ku zauna, za mu sallami mai girma gwamnan Kano da mataimakinsa da sauran kwamishinoni da ya zo tare da su da masu ba shawara da babban limamin Kano.
Allah ya saka da alheri.
Da Allah ku zama cikin nutsuwa da ladabi, ku zaman ku duk inda kuke, kar kowa ya tashi. Zan sa alƙali Sani Shu'aibu da Malam Salisu ya yi musu rakiya. Ga Alhaji ba dama Alhaji Aminu tare ke da su, shi ma in ya gama zai dawo. Ga Alhaji Malam Namadi, Abdulkadir Namadi zai musu rakiya. Don Allah jama'a ku zama cikin ladabi, don Allah ku zama cikin ladabi, don Allah jama'a ku zama cikin ladabi, a ba su hanya. Abin da ya rage mana mu minti 30 ne za mu yi addu'a, za mu ƙara sami addu'a. Don Allah jama'a ku zama cikin ladabi da nutsuwa, ku ba su hanya yadda ya kamata, a yi musu fatan alkhairi. Mai girma gwamna, mune maka fatan alkhairi, mune maka fatan alkhairi. Babban limamin Kano, mune maka fatan alkhairi. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye gida lafiya don albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne jama'a, mun gode wa Allah. Na'am. Gani yanzu. Bal qulubun fi gamratin min hadha, bal qulubul kafaratil mujrimina. Allah ya ce tana cikin rufi, ba ta fahimtar alqur'ani. Wala hum a'malun min duna zalik, suna da wani aiki mummuna bayan wato hada Allah da abokin tarayya. Hum laha amilun, Allah ya ce shi suke yi, sun bar Allah sun kama kafirci. Na'am.
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم
Yaj'arun, har lokacin da muka kama manyan su da azaba, Allah ya ce muka ritsa su da azaba yadda ba za su iya dawowa duniya ba. Idza hum yaj'arun, sai gashi wato maimakon sai suna tsawa, wa yarfa'una aswatuhum, suna daga muryoyinsu maimakon to ai sai ku ba su guri kuma zauna. Ga Alhaji Amani nan ya dawo, ku ba shi guri kai yaran nan, ku ba shi guri ya shigo nan ya zauna. A to ko za ka zauna daga nan? A nan ya fi daga ciki, ga guri nan, ku ba su guri. Allah ku dan kauce mana haba. Na'am, na'am, ban ji ba.
Hatta idza akhadna mi mutarafihim, har idan mun riske su, wato muka kama manyan su da azaba, idza hum yajaru, sai su dinga tsawa suna daga murya, daga muryar da ba ta da amfani. Na.
لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
Sarun, sai a gaya musu a ce la taj'arul yawma innakum minna la tunsarun. Kar ma ku daga murya, kar ku dinga yi wani tsawa kuna cewa kaza, innakum minna la tunsarun. Allah ya ce ba mai hana mu yi muku azaba, tsawar ku da kuke yi ba za ta amfane ku ba, neman taimakon da kuke yi ba zai amfane ku ba. Ku ba ma da sani Shaibu guri bai dawo ya zauna, gashi nan yana zuwa. Na da yawa akwai wanda za su ga annabin siraɗin yana kada su, suna wa Muhammada, wayo Muhammadu, sai annabi ya wayo ya ce falastu bi ummati, ku ba al'ummata ba ne don kun canza bayana. Ko kuma malaiku su gaya wa annabi su ce rabu da su ya Rasulullahi, bayan ka baka san abin da suka farar bayan ka ba. To duka wannan dai in mutum zai yi abu ya dubi Ubangiji. Wa huwa allazi ansha'a lakum as-sam'a wal absara, Allah shine wanda ya kago mana ji da gani. Kalli kunne, ashe ba kunnen ba ne, jin Allah ne yake halittar jin. Wal absara, Allah ne yake halittar ganin. Wato jin da ganin, da za ka gamu da ɗaya daga cikin wannan larura, ko ta ido ko ta kunne, in ka ga yadda za ka dinga yi wa likita ladabi, yana karɓar kuɗinka, yana kafa ma dokoki kana bi, in Allah ne ya kafa maka ba za ka bi ba. Domin ya ce maka inna sam'a wal basara, ko bai gama ba, ya ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, ai ya kafa. Amma mun ki. Amma yau likitan ido in ya ce ma kar ka ci nama daga nan zuwa sati, ba za ka ci ba. Ya ce ka ci kifi, duk inda kifi ke sai ka nemo, ko ɗanye ko busasshe. Ko ya haramta maka cin naman kaza, ko ya ce ci kazar ban da fatar. In kuma dole ka ci, kakura, amma ba Allah ba ne ya haramta ba. Likita ne saboda wani abu da yake da buƙata ya auna jikinka ya ga bai son fatar kazar, saboda haka ya ce kuma an ka cin sai ka ci. In ma ka laɓe ka kuskura ka ci, ko ya ce ma kar ka ci dankali, ko ya ce kar ka ci abu mai nauyi, sai dai ka ci ganye da wake da abu mai ɗan romo-romo. Amma Allah ya halatta maka waɗannan gaba ɗaya, amma likita ya haramta ma. To ka bi likita balle Allah. Saboda haka Allah ka yi mu bika. To Allah Tabaraka wa ta'ala wal afida, ya halatta mana zuciya ga tana tana ta bugawa, tana bugawa, tana bugawa, amma sai Allah ce qalilan ma tashkuruna, kaɗan ne cikin ku masu godiya, kaɗan ne masu godiya cikin ku. Ka tsaya ka duba ni'imar ido da Allah ya baka, da ni'imar kunne, ka duba harshenka ya ɗanɗani zaƙi da bauri da tsami da yauƙi da gafi da ɗaci da kowane irin abu. Kuma ruwan harshen fari ne tas iri ɗaya, amma zai ɗanɗani gishiri da yaji. Allah iya da kai wannan. To shi Allah ce kaɗan ne cikin ku masu godiya. Sannan me?
وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه
Tuhsharun. Wa huwa alladhi zara'akum fil ardi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine wanda ya dasa ku a bayan ƙasa, wato cikin ƙasa, wato asalin babanmu Annabi Adam bi tariqi tanasul, wajen nasaba. Yanzu nan fa duk yan uwan juna muke, kawai rashin sani ne ya kawo kai baka san ni dan uwanka ba ne, ni ban san kai dan uwana ba ne, har ma a dinga wani shirman banza, wani eh abin da yasa ba ma shi uban mu ɗaya, ba uwan mu ɗaya uban mu ɗaya ba, shi yasa ba ma shi. Ka sha sha sha, ka ji wani uban su ɗaya ko shi yasa ba sa shiri. To amma ka je ka so wani daban, in ba ka son dan uwan naka, ka je ka so wani daban da gangan ko? Ai duk tare muke, ƴaƴan Annabi Adamu ne da Hawa, Allah ya ƙara musu yarda. Saboda haka dukkanin mu ƴan uwan juna ne. Na'am.
وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون.
Wa huwa alladhi yuhyi wa yumiitu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine mai kashewa, shine mai rayawa. Allah ne ke kashewa in kwana ya ƙare.
Kin ka ba zai sa ya kashe ka ba. A'a, wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Yadda yasa zai kashe ka, kana nan in lokacin ya ka mutu. In kuma duk biyayyar ka kuma in kwanan ka ya kare za ka mutu. Wala ikhtilafil layli wan nahari, sabanin dare da rana ya zo ya tafi, inda Allah ne. Afala taqilun? Allah ce ba ku hankalta ba. To mu zama masu hankali yan uwa. Allah ka maimaita mana wannan zama, Allah ka maimaita mana, Allah ka maimaita mana, Allah ka yafe mana dan matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu. A ku ba malam guri ya shigo. An gane shi? An gane shi? Ba wanda ya sani shi? Mustapha Shaibu. Wane ne? Allah? Wa alaikum assalam. Dan marigayi ne Malam Musa na Gabari, khalifarsa. Shi ya saukar Alkur'ani yau. Mun je Gabari. A guri za a bashi, guri za ku bashi, wuri ya tashi da Allah ya tashi guri. Malam, bismillah, tafi da Allah. Can kuma gabana ma ga ɗan liman Malam Ashiru, liman masallacin Malam Ishaq Rabiu. Gashi nan, ga sunan dai da yawa ne, yayin manyan malaman duk suna nan kusa da ni. Ga kuma wakilan Sheikh Qariballah Sheikh Muhammadu Nasiru Kabara, ga wakilansa su kuma sun zo. Ni ma na je saukar ɗazu kafin a ƙarasa na wuce zuwa masallacin Murtala, amma a nan ne sallar la'asar a gidan Kadiriya, an yi saukar Ashifa. Allah ya ji kan malam, Allah ya masa gafara dan arzikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga kuma na gani, na ga shi kenan, shi kenan, na gani. To na gode, na gode, jazakumullahu khairan. Allah ji kan Amirul Jaysh, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa dan albarka Annabi Muhammad. Allah ya yafe masa, Allah ya masa gafara, Allah ya gafarta masa dan arzikin manzo Allah. Ina godiya, ina godiya ƙwarai. Ai mun gaisuwa, ai mun gaisuwa, ai mun gaisuwa, ai mun godiya, ai mun godiya, ai mun gaisuwa, ai mana godiya. Saboda haka ƴaƴan shehunan dai duk suna nan, waɗansu na gan su, waɗansu ban gan su ba. Wannan makaranta Allah ya kiyaye mana ita dan albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To jama'a, a saurara. Ba komai, ba komai, ba komai. Ai da yayi suka tsinka, amma addu'a ba ta tsinke ba. Eh, addu'a tana nan lan fisama laha. Eh, ita ba za ta tsinke ba insha Allah, ba za ta tsinke ba. A ba su hanya, a ba su hanya, a ba su hanya. Wakilan Khalifa Sheikh Khalifa Allah Sheikh Nasiru Kabara, eh, wakilansa ne. A yi masa fatan alkhairi kuma a yi masa ban gajiya, a yi masa fatan alkhairi, a yi masa ban gajiya. To jama'a, ga wannan mata sun aiko da kwandalaye da yin akwai liman bukur shi ma ko? To a to Allah ribansa. Ga Malam Rabiu Hafizu shi ma ya sauka, gashi nan ya kafa zama gurin saukata, shi ma sai da ya taho nan. To alhamdulillah, mun gode wa Ubangiji. To waɗansu sun kawo ₦1000, Malam Salisu 500, wani ɗan baba 500, ni kuma ana sa ga alheri, na gode. To jama'a, nan da yadda za mu yi ban kwana. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun gode wa iyayenmu waɗanda suka yi mana kyakkyawar tarbiyya ta musulunci, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda iyayen nasu suka rasu, Allah ya cikin su ya musu gafara. Jama'a, muna da manyan malamai a wannan unguwa ta Fagge. A nan ne kusa akwai babanmu da ya rasu, Alhaji Sabon Ringin, ga Sharif Mahadi, ga Muhammadu Gashash, Allah ya gafarta musu don albarkar Annabi Muhammad. Muna da malami wanda yake da rai, shine Malam Kyari. Malaminmu ne, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna kuma da malami wanda ya rasu, Malam Musa Wawu, Allah ya gafarta masa.